'Yar iskar ƙwaila kashi na 5. Ni fa gaskiya mutum ce ba dutse ba. Ina ga gwara mu haƙura mu rabu kawai. Murmushi ya tare da faɗin, bariki kenan. Ai da zan iya rabuwa da ke da tuni na yi, ko don cin mutuncin da kike min kina kiran kayan aiki na da ɗan yatsa. Ke kina tunanin zan iya barin ki? Ai cikin biyu za a yi ɗaya. Ko ki aure ni ko kuma in kin yi aure mu ci gaba da abin da muke, kuma wallahi dole ki zaɓi ɗaya. Tashi tai tana kallon shi tana murmushi tare da riƙe ƙugu. Ta ce, dole ka ce fa, to bari ka ji, ni bariki ba irin matan da ake tursasawa ba ne. Wallahi idan ban so ka ganni, duk yanda ka so ka ganni ba za ka ganni ba. In ban da abinka ta ya zan aure ka kana a haka ɗinka? Gashi kai in ka tashi baka wasa sai dai ka shige kaman ka samu jaki. Sannan ka ce in aure ka? Haba, wannan maganan wasa kake. Sannan misali ko da na ya aure to wallahi na barka kenan. Kaga cikin zaɓin ka babu wanda na ɗauka. Alhaji Madu dariya ya ce, yaro man kaza. Wallahi bariki ba zan barki ba. Me ya bana miki? Me kika ce in miki na kasa? Kin ta ce ya isa haka. Ta ci gaba da faɗin, duk abin da ka bani ci na kake shine ka biya ni, sannan kuma ban taɓa roƙonka wani abu ba. So don haka baka da daman faɗa min magana. Sannan ina so ka sani daga yau na barka har abada. Dama ba son mu'amalar mu nake ba. Kai ba gamsar da mutum ba sai jaraba, ka bar mutum ya ta fama da sha'awa. Ni ina baka shawara ka siya macen roba kai ta fama da ita saboda jarabarka. Ina ga da ya fi maka. Tas ta ji saukar mari. Da sauri ta riƙe wurin tare da faɗin, ni kamara. Ƙara mata wani marin ya tare da faɗin, kin san da wanda kike magana? Ko dan kin ga ina sakar miki kike neman cin mutunci na, sai in sa a kawar min da ke. Murmushi ta tare da faɗin, mutunci baka da shi a wajena, tunda ka tuɓe tsirara na ganka tumbur, kaga kuwa babu magana in ga mutuncinka har abada. Ya ce, dama haka halin karuwa yake, so ba abin mamaki ba ne don kin ce haka, amma zan nuna miki waye Alhaji Madu. Dariya ta tare da tafa hannu ta ce, babu abin da zan gani, bariki suna na fa, ko ka manta ne? Da ma ka ce za ka sa a kawar da ni to ina jira. Tana faɗin haka ta yi ɗaki. Jim kaɗan sai ga ta da akwatinta tana ja. Tsayawa ta ce, sai ka san bariki kamara, ai kai ɗan siyasa ne. Ni da kai mu zuba mai ƙaramin abu kamar ɗan yatsa. Ko da ta fita tsaki ta yi. Biza ɗin sati ɗaya musu, Allah ya sa ATM ɗinta Mastercard ne. Cirar kuɗi ta yi haka ta dinga yawo inda ta ga wani hotel ta shiga. Ta biya kuɗi ta kama ɗaki daidai na kwanakin da za ta yi. Ko da ta shiga ɗakin kwanciya ta a kan gadon ɗakin mai shegen kyau. Ido ta lumshe tana jin tsanar Alhaji Madu tare da faɗin, ɗan iskan mutum kawai. Ya kusan mutuwa amma yana neman mata. Tsohon banza marar mutunci, sai na yi maganinsa wallahi. Sai na yanke masa wannan shegiyar ƙaramar ayabarsa ɗin nan. Kowa ya huta munafuki. Duk wannan surutan bariki ita kaɗai take abinta. Kana kallon ta ƙasar ran ta ɓace yake, domin ba ƙaramin haushin marin da Alhaji Madu ya yi mata ta ji ba. Tsaki ta saki tare da faɗin, sai na wulaƙanta ka ɗan iska kawai. Saboda takaici ko abinci ta kasa ci. Shi ko Alhaji Madu ya shiga tashin hankali da ya ga ta tafi da gaske, domin bai san me yasa ba Allah ya saka mishi son bariki. Yana son yarinyar sosai sannan zai iya yin komai don ya mallake ta. Fita ya dinga neman ta amma babu ita, babu mai kama da ita. Haka ya dawo cikin kunci. Gashi bai riga da ya sai mata sim ɗin ƙasar ba da ya kira ta. Yarima Aliyu sun isa masarautar Katsina wajen ƙarfe 3, don sai da ya sa suka biya Maraban Jos ko zai ga yarinyar da yake burin gani, amma bai ga koda mai kama da ita ba. Gashi yau bai ga Habib ba. Haka suka ƙara juyawa don tafiya Katsina. Bayan sun isa an tarbi Yarima Aliyu cikin mutuntawa da girmamawa. Ya so ya je hotel don ya dinga kwana, wanda mom ɗin shi ta ce kar ya fara, don irin al'adar masarautar Katsina ne. In dai za ka auri 'yarsu sai ka yi sati ɗaya a masarautarsu don ku saba da matar da za ka aura. Yarima Aliyu bai so hakan ba amma babu yanda ya iya, tunda an tursasa shi ne kuma ba zai iya yi wa iyayen shi musu ba. Yarima Aliyu na zaune a kan kujera a cikin bedroom ɗin da aka sauke shi. Ba komai yake tunani ba sai yanda zai yi rayuwar aure da Gimbiya Zinatu. Shi dai ya san ba son ta yake ba. Gashi yanayinta da irin maganan da ta nuna mishi ko ita wace ce. Inda tana da kamun kai abin da ta yi tun ranar farko da suka haɗu da ba ta yi ba. Wai a hakan ma don akwai jinin sarauta a jikinta. Yana cikin wannan tunanin ya ji an buɗe ƙofar ɗakin an shigo. Ɗago kai ya ga Gimbiya Zinatu ce ita da kuyanginta. Kuyangin sun riƙe tire da kayan fruits. Ajiyewa suka yi akan center table sannan suka fita.
Gimbiya Zinatu zama ta a kujeran da Yarima yake. Kallon shi ta tare da yin murmushi ta ce, "Ina maka barka da zuwa masarautar mu." Bai ko kalle ta ba balle ya amsa. Ta ci gaba da faɗin, "Ina son ka sani Gimbiya Zinatu ba ta magana a ƙi amsa mata, amma tunda ina son ka kuma na ga sarautar taka ita ke hana ka magana, to mu yi wani abu mana, ni in ina gaban ka mantawa nake da ko ni wace ce, kai ma ka yi haka." Kallon ta ya sannan ya ce, "Ba ki da wannan matsayin, na farko ke ba kyau ba balle a ce don kyanki mutum ya manta da ko shi waye. Ban ga abin da kike da shi ba wanda zai sa ni Yarima Aliyu in manta da kaina in ina gabanki. Sannan ina so ki sani wannan auren tursasa na aka yi ba don son raina ba ne. So ina son ki sa wannan abin a ranki, ina fatan kin fahimta." Shiru ta ba tare da ta ce komai ba. Ganin haka ya sa ya tashi daga kan kujeran da yake ya koma kan gadon ɗakin. Tashi ta ta zo har inda yake ta zauna dab da shi ta ce, "Yarima, na ji baka so na, an tursasa ka ne ka aure ni. Amma ina son ka sani baka da wani zaɓi face ka sa ma ranka so na tunda ni za ka aura. Kuma kar ka manta gidan sarauta ba a saki sai in an kama mutum da babban laifi kamar kisan kai ko zina." Murmushi ta sannan ta ce, "Kaga kuwa dole ka so ni." Ya ce, "Really?" Kai ta ɗaga alamar eh haka ne. Murmushi ya tare da faɗin, "Gidan sarauta ba a saki, amma ina da ikon auro wacce nake so, ke kuma sai ki zauna cikin kunci tunda baki da soyayyar miji." Hawaye ne ya fara zubar mata a ido ta ce, "Yarima, ina son ka, kar ka manta da matsayina, ni gimbiya ce, ina da jinin sarauta amma duk na ajiye nake faɗa maka irin soyayyar da nake maka. Dan Allah Yarima, kar ka sa wata mace a ranka sai ni, wallahi ba zan iya jurar ganin wata tare da kai ba." Tana maganan tana kuka, jin kukan nata yayi yawa ya sa zuciyar shi ta karaya. Gashi baya son sautin kukan nata, ya ce, "Look Zinatu, ba zan miki ƙarya ba ko in yaudare ki. Ba ni da burin tara mata, ni tsari na shine in zauna da mace ɗaya. To amma yanzu what will I do? Iyayena sun bani ke, and ni kuma bana son wannan auren, amma tunda abin ya zo da haka dole ne accepting. Sai dai kar ki sa ranki ba zan ƙara aure ba, domin ke zaɓin iyayena ce. Ni ma nan gaba kaɗan zan auri zaɓina insha Allah." Jin maganan nashi take kama an buga mata rodi a kai, wai yau ita ce namiji ke faɗa mata waɗannan maganganun, ita da maza da yawa sun zo neman aurenta ta ƙi yarda. Yarima Aliyu ne kawai ta ji tana so, amma kuma sai aka yi rashin sa'a shi ba ta ita yake ba. Kallon shi ta ce, "Yarima, zan yarda in zama baiwarka har ƙarshen rayuwata, amma don Allah ka daina tunanin ƙara aure. Ni Gimbiya Zinatu ba zan iya haɗa kishi da kowace mace ba, ina nufin kowace mace." Yarima kai ya girgiza don ya ga alaman ta yi nisa, sannan komai zai faɗa mata ba za ta gane ba yanzu. Hakan ya sa ya ce mata, "Ina buƙatar hutu, za ki iya tafiya." Kallon shi ta ce, "Zan tafi yanzu, amma ina son ka sani ni ɗaya ce matarka har abada." Tana faɗin haka ta fita daga ɗakin cikin fushi. Shi ko dariya ma maganan nata ya bashi ya ce, "Mad girl." Gimbiya Zinatu na shiga ɗakinta ta fara fashe-fashe tana jifa da kayan ɗakin tana kuka. Me yasa na fara son wanda baya sona? Me ya ban da shi? Me na rasa? Kuka take sosai, duk ta fashe kayan glass ɗin ɗakin gaba ɗaya. Idon ta yayi ja ta ce, "Zan iya jurar duk abin da Yarima zai min bayan mun yi aure, amma ba zan jure ya ce zai ƙara aure ba. In ko Yarima da gaske ke zai ƙara aure in ya aure ni, wallahi sai dai ni da shi da amaryar mu mutu. Ba zan jura ba, ba zan jura ba." Duk wannan abin da take kuyanginta suna ƙofar ɗakin suna jinta. Jin ta yi shiru ya sa suka yi tunanin shiga ɗakin su ga ko lafiya. Suna shiga suka ga komai ta fasa, ita kuma tana zaune a ƙasa tana hawaye. Cikin sauri suka fara kwashe kayan da ya fashe. Bayan sun gama suka nufi wajen mahaifiyarta suka faɗa mata halin da Gimbiya ke ciki. Bayan mahaifiyarta ta zo cikin tashin hankali, ta kalli ‘yar tata wadda hannunta duk ta ji ciwo. Mamanta ta ce, "Zinatu, lafiya, me ya same ki?" Runguma mamanta ta tana kuka ta ce, "Mom, ina son Yarima Aliyu, ina son shi, ba zan iya juran ganin shi da wata mace ba." Maman ta ce, "Kamar ya?" Ta ce, "Mom, cewa yayi in mun yi aure zai ƙara auren wata." Maman tsaki ta tare da faɗin, "To sai me? Dan ya ƙara aure laifi ne? Dama akan wannan abin kike wannan haukan? Wallahi ban taɓa sanin baki da hankali ba sai yau. Ke matan babanki nawa? Kin taso kin gan mu mu biyu ne. Dan me zaki ce mijinki ba zai ƙara aure ba in ya aure ki? Wallahi ki shiga taitayenki tun wuri, kar ma ki bari mai martaba ya ji wannan zancen. Dan wallahi sai yayi mugun saɓa miki. Maza ki tashi ki bada umarni a kawo miki wasu kayan, tunda kin fashe wannan marar tunani kawai."
Fita mamanta ta yi cikin takaicin 'yar tata. Gimbiya Zinatu tashi ta ta koma wani falon bayan ta ba da umarnin a kawo mata wasu kayan. Zama ta tana tunanin yadda za ta ɓullo wa abin. Washe gari bayan su Hajiya Habiba da Haulat sun tashi daga bacci. Bayan sun kimtsa, Haulat ta manne jikin Hajiya Habiba ta ce, "Amma wannan ne ɗinki na farko ko?" Hajiya Habiba ta ce, "Me kika gani?" Haulat ta ce, "Akwai abubuwa da yawa wanda ban miki ba, ke ma baki mun ba." Hajiya Habiba ta yi murmushi ta ce, "Kamar me fa?" Haulat dariya ta ce, "Na ga baki bari na hauki ba." Hajiya Habiba ta yi murmushi ta ce, "Gaskiya na yarda kin daɗe kina wannan abun. To amma ni maganan gaskiya jiya na fara yi, ban taɓa yi ba. Ni sai dai in bi maza. Ganin in na ci gaba da bin maza asiri na zai iya tonuwa, ga mijina sanannen mutum ne. Shi yasa ƙawata ta ban shawara akan in daina neman maza gara mata, domin duk wanda ya ganki ba zai kawo komai a ran shi ba. Mijina Minister of Finance ne, yana da mahaukatan kuɗi. Ko me nake so ina samu, amma ba shi da lokacina. In ya samu lokacina to baya gamsar da ni. Ni kuma ba zan iya rabuwa da shi ba, shi yasa na faɗa wannan harkar. Ƙawayena duk suna wannan harkar domin duk matsalar mu ɗaya. Mazajenmu suna da kuɗi amma ba su da lokacinmu. Ina da yaro ɗaya yana ƙasar Kanada yana karatu, sai in yi wata ban ga mijina ba. Kin ga ai ni mutum ce ba dutse ba." Haulat ta ce, "Haka ne Hajiya." Hajiya Habiba ta ce, "Daga yau Momi za ki dinga kira na, kin ji?" Haulat ta ce, "Eh Momi." Murmushi Hajiya Habiba ta yi tare da faɗin, "Kin sa na ji daɗi. Dama Hajiya Umaima ta sha faɗa min da mace akwai daɗi. Ni wallahi kin fi min duk mazan da ne huɗɗa da su." Haulat dariya ta ce, "Dan ma ban hauki ba ne. Ai da kin fi jin daɗin abin." Hajiya Habiba ta ce, "To mu yi na safe mana," tare da kashe ma Haulat ido. Haulat ta ce, "Momi, mu je mu ci abinci tukun mana." Da ƙyar Hajiya Habiba ta yarda suka je suka yi breakfast. Tun a wajen cin abincin take wani shafa Haulat. Haka suka ci gaba da sha'aninsu. Kwanan Haulat 5 a Abuja ta ce wa Hajiya Habiba za ta dawo Kaduna. Hajiya Habiba ta ce ta bari ta ƙara mata kwana 2 mana. Haulat ta ce za ta dawo amma tana son tafiya yau, akwai abin da za ta yi. Ba don Hajiya Habiba ta so ba ta sallama Haulat tare da bata kuɗi masu yawa, ta sa direba ya tafi da ita har Kaduna ɗin. Lokacin da su Haulat suka ƙarasa Maraban Jos, tana fita da ɗakin Magajiya ta nufa, wato Antibos, inda ta ga Antibos tana waya, ko bata tambaya ba ta san da Hajiya Habiba ne. Dan sanda ta shigo ta ji Magajiya na faɗin, "Kin ga 'yar halak ɗin har sun iso." Bayan Magajiya ta gama waya, cikin dariya ta ce, "Kin ga kaya ko?" Haulat ta ce, "Na ja kaya kuma na sha wuya. Wallahi Magajiya, wannan matar jarababbiya ce. Mata ko da yaushe a ce a yi love, kai wallahi duk ta bi ta tsotse ni." Magajiya dariya ce ta ce, "Haƙuri zaki yi da ita, don wallahi matar akwai kuɗi, gashi ba ta da rowa, kin ga in kina mata abin da take so zaki ja kuɗi sosai." Haulat ta ce, "Haka zan yi ta haƙuri, amma fa akwai jaraba. Kut, ga ta babba ce amma tana son harka. Bari ki ga in je ɗaki na in huta." Magajiya ta ce, "To ki kunna wayar ki dan ta ce ta kira a kashe." Ta ce to, aiko tana kunna wayar sai ga kiran Hajiya Habiba. Ɗauka ta tare da barin ɗakin Magajiya. Hajiya Habiba ta ce, "Daughter, kin koma lafiya?" Ta ce, "Lafiya ƙalau Momi." Hajiya Habiba ta ce, "Wallahi na yi kewarki. Ji nake kaman ki dawo. Don Allah ki taho gobe mana." Haula ta ce, "Momi, ina zuwa, zan kira ki." Kashe wayan ta tare da faɗin, "Kut, wannan matar harija ce." Karo suka ci da Hajiya Babba ya ce, "Na shiga uku, meye haka?"
To mai sauraro, zan ɗan dakata a nan, mu haɗa kashi na gaba. Kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment. Mun gode.